Masu kallonmu, barkamu da lokaci da kuma arzikin kasancewa da mu a wannan tasha tamu da muke dubi kan wasu daga cikin abubuwan al'ajabi da kuma mamaki da suke faruwa a cikin duniya. Daga cikin su har da yadda yau zamu kawo labarin wani masoya ko in ce masoya guda biyu da suka amince domin zama mata da miji bayan da suka fahimci juna, kuma bayan sun jima suna fama da rayuwar ta zuwan mai suna Niyya da ya bada, kuma ya samu wata masoyiyarsa mai suna da Melina, wadda suka kasance suna soyayya da juna. Kuma bayan da shi ya kasance tuzuru marasa aikin yi mai kuma zaman banza, ita kuma ta kasance mai kuraje da wasu halitta da Allah ya ta da kuraje a fuskanta kamar da kuke gani, da abun da sai wanda ya gani kuma sai wanda ya je gani iya amincewa da soyayya.
So kenan sanadin labarina, so kenan sanadin labarina.
Kasancewar lamarin soyayya abincin wani ajalin wani, abin da wani ya so kuma ba lallai bane so shi gaba ɗaya.
Bayan kaina ne ba, kai ma bayan kanka ba.
Niyadi ba ya kasance na tsawon lokaci na tunanin ta yaya zai fara fitowa domin ganin cewa ya samu sa'ar soyayya wannan masoyiya tashi mai suna da Melina.
Rayuwa kadara ce, kowa da irin tashi.
Labarina.
Haka soyayya.
Amma daga bisani Allah ya bashi sa'a ya ciwo nasarar ta, suka je coci aka tsara masu aure, daga bisani suka zama masoya. Kamar da kuke gani suna soyewa su a sannu a hankali, kuma sun zama mata da miji da a nan gaba ake fatar haifa 'ya'ya domin su zama masu amfanuwa a cikin al'umma.
Idan lokaci ya
Taho.
Idan yanzu ka fara kasancewa da mu a wannan shafi namu, za mu sako danna wannan like da kuma danna a subscribing domin sanar da ku za mu ɗaura sabon bidiyon mu. Mun gode, ni ne naku Lawali Ibrahim Babangida, sai kuma lokaci da Allah ya kuma ya sake sanar da ku inda za mu ƙara kawo muku wani sabon shirin mu da kuma wani abubuwan da muka.